Allah, godiya ta ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna miƙa salati zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da wayanda suka bi su da kyakkyawan koyi zuwa ranar da dukiya da 'ya'ya ba za su yi amfani ba sai wanda ya zo ma Allah da zuciya kubutatta. Ya bayin Allah, huɗubar mu ta yau insha Allah za ta yi magana kan tarbiyyar 'ya'ya, 'ya'ya da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu. To za mu yi magana kan tarbiyyarsu, wanda mu sani cewa ‘ya'yan nan da Allah ya bamu amana ce kanmu, kuma Allah za ya tambaye mu, kuma za mu wa Allah bayani. Ka so ko ka ƙi, duk ɗan da ya hito sanadiyarka sai ka tsaye gaban Allah kawa Allah bayani yadda kai da wannan rayuwar ta ‘ya'yan naka da Allah ya baka. Ya bayin Allah, mu sani cewa cikin manyan ni'imomi da Allah ke wa bayi a rayuwarsu ta duniya akwai samun ‘ya'ya. Ka wayi gari kana da ‘ya'ya babban ni'ima ce, kuma ba za ka gane wannan ba, ka tambi wanda Allah ya jarraba da rashin ‘ya'ya. Duk ni'imar da yake da ita, ka ji yadda yake ji, da zai ma bayanin yadda yake ji a zuciyarsa sai ka tausaya masa. Kai ku ga ka Allah baka surutu to har ka gaji, har ka gaji, kai ni ‘ya'yan ga na gaji. Wani na can da ana saye da kuɗi zai saye. To amma matsalar ko ka saye ai ba ɗanka ba ne, ko ka saye ba ɗanka ba ne, ba jininka ba ne, ba naka ba ne. To babban ni'ima ce ya bayin Allah. Ashe idan Allah ya maka ni'ima yana son ka kula da wannan ni'imar, ka ba da haƙƙin wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya baka. Ya bayin Allah, mu sani cewa su wayannan ƴaƴan idan Allah ya sa ka yi musu tarbiyya sun shiryu, sun zan na ƙwarai, sun zan mutanen kirki da al'umma ka alfahari da su, mutanen unguwa ka alfahari da 'ya'yanka, mutanen gari ka alfahari da 'ya'yanka, mutanen ƙasarku ka alfahari da 'ya'yanka. To idan sun za haka, to alkhairin yana ba ya taƙaita gare su ba ne kawai, kai ma ba ya taƙaita gare ka ba ne sanda kake raye ko ba ka raye, alkhairin waɗannan 'ya'yan yana cin maka a kabarinka, yana cin maka. In ko kassa ka bari baka gyara su ba, sun ka zan mutanen banza, 'yan sara suka, 'yan iska, 'yan daba, 'yan iskan unguwa, azzaluman unguwa, barayi, 'yan shaye-shaye, 'yan totalin, 'yan daga, kan zaman ma al'umma sanadiyar kawo musu bala'i da masiba. Ko baka rayu, duk abin da sun kai ta'addanci sai an kai maka kamishin, saboda kai ne sanadi. Me yasa baka ba su tarbiyyar da ya kamata ka ba su ba? Wani ba ruwa ne da ‘ya'yanai na ba su tarbiyya addiniya, a tarbiyya addiniya ba ruwa ne. Shi dai in dai yana da bukatu da yake za su yi mai, to ba matsala. Sun yi sallah, ba ruwa ne. Ba su yi sallah ba, ba ruwa ne. Suna karatun addini, babu ruwa ne. Ba su karatun addini, babu ruwa ne. Shi dai in zai ce je ka yi min kaza a yi mai, to shi yana ganin kamar buƙata ce ta biyo. Wallahi kana ruwa, wallahi kana ruwa, kana ruwa. Ranar kiyama yaron zai sha kwalaka gaban Allah, ya ce Allah ka ɗiban min haƙƙina ga babana, bai ba da tarbiyya ba, shi yasa na zama area boy, ko shi yasa na zama ɓarawo, shi yasa na zama mutumin banza a unguwa, saboda baka damu ba. Za ka ga wani haka zai taso ya je sallah, ‘ya'ya ne na zaune babu ruwa ne, to yi sallah ba sai sallah bai ce masu ku tafi sallah, shi babu ruwa ne. Shi dai ba yayi ba, yana ganin kamar tana hisai, ba ta hishe ka. Misa ka taho da su, misa kai sanadiyar taho su duniya, ba ka yi ɗauka ɗawainiyar su, ba ka yi ba su tarbiyya diniya. Za ka tsayu gaban Allah kai musu bayani. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassa mana hadisi, su wayannan 'ya'yan idan sun zama nagari, to aiki ne nagari kan bari kan mai a bayan ƙasa, kuma zai amfani ne zai ci gaba da uwaye har bayan sun mutu a rayuwarsu suna kabari. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗan adam, idan mutum ya mutu, Allah ya karɓi rayuwarsa, ya bar wannan rayuwar da muke yi yanzu, ya koma rayuwa barzakhiyya, idan ‘ya'ya ne sun ya ba su tarbiyya suna aikin ƙwarai, to aikin ƙwarai ne ya bari. Shi yana can kabari lokacin ba wani abu da zai iya yi, bai iya sallah, bai iya karatun Qur'ani, bai salati, babu istighfari, babu takabiri, babu tahlili, babu sadar da zumunta, babu sadaka, babu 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 abin da aka yi, shikenan an rufe. Amma wannan yaron da ka shirya ka yi sanadiyar shiryuwa te ko wa'annan 'ya'yan naka, to wani aiki ne na gari ka bari, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk wanda ba shi ba, aikin ga da haka yi, akawun ɗinka kowane an ruhe shi, babu wani abu da ka shiga ciki. Annabi lisa sai ababe guda uku. Daga cikin ababen nan guda uku da annabi ya ce idan mutum ya mutu duka ayyuka ne sun yanke, ba mai tahiya, illa min thalathatin, sai dai daga abu uku, jinsin aiki guda uku waɗanda ka bari kan mai. Sadakatun jariyatin, sadaka mai gudana. In an ce sadaka mai gudana, irin gina masallaci, gina rijiya, shuka wani icce, gina bohal, gyara wani titi, wani dai aiki da za ka yi al'umma su moru ko bayan baka raye. Duk wanda ya to yayi aiki, yayi amfani da wannan abun, ko kana kabari sai an kai maka lada. Shi yasa yana ba ku shawara masu kuɗi, Allah ba ku hanyoyin shiga aljanna da sauƙi. Wallahi duk wanda Allah ya bashi dukiya, ya bashi mabudin shiga aljanna, sai in ya kiya. Yanzu ka kalli yawan masallacin nan, ka kalli adadin mutanen da za su yi sallah ciki. Yanzu wanda ya gina wannan masallacin, ko ya mutu, ko ya mutu, duk wanda ya sallah masallacin ga sai an haɗa ladan nan gaba ɗai an tattara an kai masa, sai an tattara an kai masa. Ka faɗa min, kaddara a ce sallar juma'a ɗaya aka yi daga sati sai sati, mutum nawa ka sallah na masallaci? Kana can ka kihe kuɗi, ka kihe, ka kihe, ka kihe, sai ka mutu a rabe ga banza, ka zamo sai ka tafi ga banza. Allah ya baka dama ka yi amfani da ita ba. In ma an to an ce taimaka ma addini, ka ce su ustazan ga sun cika damuwa, ba matsala, taimaka ma an kai tun da an dame ka, ka riƙe. Duk wanda zai to ya ce ka taimaka ma addini, son kai kai kuma taimaka maka yi. Sadaqatin jariyatin, sadaka mai gudana. Aw ilmin yuntafa'u bihi, ko karantar da al'umma wani ilimi da suke amfana bayan rayuwarka, ka karantar da al'umma addini, wani ilimi da suke amfani da shi, to ko bayan rayuwarka duk wanda ya amfani da wannan abin sai an kai maka lada. Shi kan wannan akawun da na sadakatin jariya, ilmin yuntafa'u bihi, su akawun ɗinsu yana buɗe, ba a ruhe shi sai dan da Allah ya busa ƙaho, babu kowa ba aiki a duniya. Na uku, aw waladin salihin yad'u la, ɗa na ƙwarai da kabbari. Kuna fahimta? Ba kowane ɗana zai ma addu'a Allah ya karɓa ba, ba kowane ba ne, sai na gari, sai salihin, in ji Annabi Muhammad. E, ɗiyarka area boy ko ta addu'a Allah bai karɓa ba, a kai ma. Ɗan kaɗan sara suka Allah ba a kai. Ɗan totalin ɗan wiwi wallahi gaban za kan ma ya ce ya yi shaye shaye haka, Allah ka yafe ma babana, ko ina ba ta yi ba, daga baki sai baki nan ta tsaya. Salih, sharaɗi yaron ya zan nagari. Ka ba ɗanka tarbiyyar ta gari, ko kai dai in dai zai kawo ma kuɗi ba ruwanka, duk abin da zai iya yi, in zai sata ya kawo ma kuɗi ba ka da matsala. Ma'aikaci na hizan bai kawo ma kuɗi, kai dai ba matsala, in ya kawo masa ka tisa mai albarka, sai ka ɗebe mai albarka, wallahi sai ka ɗebe masa albarka, wallahi sai ka ɗebe masa. Ya bayin Allah, ku ba yayanku tarbiyya, ku karantar da yayanku addini, ku karantar da su addini, ku aza su ga amana, ku aza su ga amana, ku ba su tarbiyya addiniya, wallahi za ku moru kuma za ku ji daɗin ƴaƴan ko bayan rayuwa. Da haka ba wayannan ƴaƴan tarbiyya mai kyau, to ko bayan ka wuce, duk sanda suka ɗaga hannu suka ce ya Allah ka gafarta ma babana, za a kai lada. Kai in sun kai aikin alheri ba sai sun ce a kai ma ba, Allah sai ya ɗiba ya kai, kuma nasu za a ba su, kuma za a kai maka kai. Yanzu ka sa ɗanka ya iya karatun Qur'ani, in yayi karatun Qur'ani, ai an ce duk wanda ya karatun Qur'ani duk harafi akwai lada 10, kuma wal hasanatu bi ashari amsalha. To idan kai ka koya ka ɗauɗa wainiyar ɗanka ya iya wannan, in ya karatun Qur'ani za a bashi wannan ladan, kai ma za a tattara irin wannan ladan a kai maka ko kana kabari. To yau wani babu ruwa ne da ɗan ma, wata ɗa ne har ya mutu, har ya mutu ɗa ne bai iya fatiha ba, bai iya ba, bai iya ba, dan bai damu da iyan ba. In ma islamiyya ta sai dai yan ɗan shi kauɗi ne ko abokai ne sun ja ya ta yi. Yau wani babu abin da yake jin bakin ciki ma ɗa ne to ya ce babu kuɗin makaranta islamiyya ta su, wallahi ustazan sun cika damuwa, ba a ganewa sai ka kori ɗan. Kaga an ɗauko ara bisa ka kori ɗana kuma ai wata 6 ana bi ne bai biya kuɗi ba, wallahi bai biya ba, saboda bai damu ba, ya nuna mada abin bai da muhimmanci. Amma inda ba nan ba, shi da kai ne ka zuwa banki ya biya, Kuɗin tam shi da kai ne ka zuwa banki ya biya 100,000, 500, 600 a tam, har 700 ana biya a tam. Amma islamiyya mai tsada, islamiyya mai tsada, in dai islamiyya ɗaya ta kai, ko in dai ta hadda ɗaya ta wanda zaka ce tsagaro, ƙolin ta kila 30,000 in ma akwai, ni ban sani ba, ƙoli dai a tam. To bale nan da aka ansa 500, naira 1000. To amma wani ganin haka ka takura mai, shi bai damu da shi ba. Shi yasa an ɗebe ma yaran mutuncin abin, ba su ko ganin mutunci ne, ba su ganin kima ce, saboda uwaye musu kimanta ba. In za a kai su boko, ban ce ka kusa su boko, kusa su boko su iya, amma addinin ya zanga ba. Shi boko kasuwanci ne malam, yadda ka san mai tallan kuli-kuli, wallahi haka yake. Kwata, magi, gishiri, ba abinci na aka biɗa ba, wallahi haka karatu yake malam. A nema lokaci ne kuma a nema kuma kowane ɓangare, a samu 'yan sanda, a samu SS, a samu sojoji, a samu likitoci, a samu injiniyoyi. Amma duka wannan addinin ya san gaba. Kan da ɗanka ya san wannan, ya san addini, dan addini ya zan security gare duk inda ya je, addinin zai yi amfani da addinin shi, ba za a yi amfani da shi ba cuci addinin shi. Don haka zama wasu na ƙwarai yana amfanin uwaye, ɗa'a uwaye, ɗa'a yaran za ta amfani uwaye. Yanzu ɗan da ya san muhimmancin uwa, ya san muhimmancin uba, ya karanta ga muhimmancin uba a Ƙur'ani, ya karanta ga muhimmancin uwa a Ƙur'ani, ya karanta ga muhimmancin uba a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karanta muhimmancin uwa a hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina ganin zai yi abin da ya kamata, zai yi abin da ya kamata, zai mutunta ka, zai kimanta ka, dan ya san matsayinka da haƙƙinka. Wanda bai sani ba, ba ruwa ne. Sai ga wani ma ana dambe da ɗa da uba, kaga ana sa'in sa'in, uba ya faɗi, ɗa ya faɗi, har dai irin yanzu, har dai irin yanzu. Eh, ka sa Annabi ya ce cikin alamomin tashin kiyama an talidal ummata, an talidal amatu rabbataha, buya ta yi a kuyangarta ko. To an kai wannan lokacin, abin nuhi sai ka ga yau ɗa shi ka ba da umarni, shi ka ba da command ga uba, ko shi ka ba da command ga uwa, abin da ya kaso, saboda yana da mulki ko yana da kuɗi ko yana da wani ilimi, sai abin da ya kaso kawai shikenan. In ya to sai a ce to ai alhaji bai yadda ba, ya za mu yi? Sai mu hankuri, wai uwa te da baba ne, wai su dole sai su aji nasu ra'ayi a bina shi, saboda yana da kuɗi. To ban zaton in ka ba ɗa ya san abin da adda muhimmanci, ina ganin ai bai da zaɓi akan maganganun uwayensa, ba da zaɓi, matsawar babu saɓon Allah cikin wannan abin da suka ci. In ma na kirki na da ce a duk abin da kuka yi hukunci shi za a yi. To amma baka bashi tarbiyya ba, sai ka ce kai baba, wannan kai wannan tsarin bai yi ba gaskiya, ai wannan tsohon tsari na baba, za a bi shi ba. Haka zai ce. Akwai wanda ka ban labari, saboda irin wannan ba a koya mai addinin ba, matsala ya samu da mahaifiyarsa, an ka kiro wani mallami ya sulhun su, wai ya gama ya siyo ite, ya gama ya siyo ite, an taho ana sulhu, wai sai ya ce ma mallamin look, ya ce ma mallamin ka ce look, ka inda na iya zage da na yi. Wai ya kalli malami ya ce look, wato mama jahilata Allah a Sokoto ma yanzu don Allah ka kalla. Mallam ya ce da ji haka na tattara kaya na, wala mallam ya tattara kaya na, ya ce a to ina sai dai mu haɗu. Ya tattara kaya ne malam ya yi gaba. Yanzu don Allah kaddara ma uwar jahilata, wannan lafazin don Allah ko jahili wanda ba mahaifiyanka ba ka faɗa wannan, ai ka ci mutuncin shi, ka ci mutuncin shi. Bale kaddara in jahilar ta kila da zuwan ta yi karatun COA, ai da COA kuma turanci na karanto, amma wai uwar zai ce majahila. To kun gani an bar kyauto ranar haihuwa ne, da ya san abin da yake ba zai faɗa mata wannan magana ba. Da haka uwaye, wallahi ku tashi ku ba 'ya'yanku tarbiyya addiniya, wala ita ce mahita. Ku moru kuna raye, ku moru kuna mace. In ba haka ba, kuna raye ba za ku moru ba. Kullum za su jawo ma rigima, 'yan sanda gidanka, DSS ta gayyace ka, kaza sun gayyace ka, kana civil kullum cikin rigima. Jibi wata ta kawo ƙara, jibi uban wace ya kawo ƙara, dan kamin kaza, kullum cikin wata rigima hake, sai ta samu hawan jini tun baka mutum ba.
Tun baka mutum ba, saboda ba a samu tarbiyya da ya kamata ba. Don haka ya bayin Allah, ‘ya'ya mu sani cewa in an ba su tarbiyya mai kyau ta addini, to za a moru da tarbiyyarsu, kuma za a amfana da da'a za su wa mahaifansu, kuma za a amfana da su gaba ɗaya. Haka kuma mu sani cewa ni'imar ‘ya'ya to wata rayuwa ce da Allah zai baka ta alkhairi duniyar ka da lahira. Kuma ‘ya'ya da kuka gani kawa ce ta rayuwar duniya, kawa ce ta mi? ‘Ya'ya kariya ne, ‘ya'ya kariya ne gaba. Idan Allah ya baka ‘ya'ya, to kariya ne gare ka. Abinda haka so za a yi maka, don su ana ƙyale ka, ba za a ci mutuncinka ba, ana ko ba a tsoronka kai, ana tsoron mi? ‘Ya'yanka. Wani kana taɓa shi ce sai baba ya ce kai baba na taɓa, billahi lazi sai na mai kaza. Ce yayi wani na ƙoƙarin taɓa, ce kai wai ka san ko uban suwana, uban suwana ce a to bari in kama kaina. Amma in bai da kowa ce a yayi mai ayi an wa banza, ai an wa banza. To ashe kawa ce ta rayuwar duniya. Ka hito ana ji ana gani kana kuri da abinka, babu yadda za a yi, kuma babu wanda zai iya an shi ma abinka, babu. Kawa ce, amma in an ƙawata su da abin da ya kamata su zan ƙawata. Da haka Allah ya gana mana cewa, ya faɗa mana cewa ‘ya'ya, dukiya da ‘ya'ya to ƙawa ce ta rayuwar duniya. Ya bayin Allah, mu sani cewa su ‘ya'ya abin da mun ce nan al'aulat, kan wani ya ɗauki cewa maza ɗaya aka magana, a'a, maza da mata, ‘ya'ya maza da mata aka magana. E kun san yanzu mun kai lokacin da muka ƙoƙarin mu koma jahiliya period, sanda ba son ‘ya'ya mata. Yanzu za a ga wani ana aiwa mai ‘ya'ya mata, sai a ga hina kyaman matan ma. Wai ni ka son a aiwan mai? Wai ‘ya'ya maza kawai ka son a aiwan masa. Kai yanzu wallahi da ka sani, na rance da Allah, ‘ya'ya mata sun yi tausaya ma uba, sun yi tausaya ma uwaye. Na rance da Allah, irin wa'yan ga ‘ya'ya ‘yan shaye-shaye, ‘yan mi, ‘yan shaye-shaye. Kai na za ka yi wahala da ɗanka tun hina nursery, firamare, secondary, ya te ya yi NCE ko ya yi diploma, ya te ya yi jami'a, ya yi digiri, ya yi master's degree, ya sake yin doctorate, ya sake zuwa gashi nan daga doctor har hukuma professor. Amma ka san wanda ka jin daɗin wannan ilimin da an kai? Uwan mata ce da baban mata ce. Ƙarya na faɗa? Ƙarya na faɗa? Oh, kan da a yi ma an yi musu so 10. In ka kawo ana da jake, in ta kawo ƙorafin babanta ko in ta ba a mai suwa. Ce to hajiya wallahi, ce a babu wani hajiya, ba kai faɗi ba kai, ai tun da na babana na ba kai. Amma in na babanka na ko na wanka sai ce to ai an gaban za a yanzu kowa ta suwa yi a haka za a yi duk a kwakwashe duk da kakkashe ma jiki ta na kai alherin ma, sai in ka zan zakin ƙwarai. Amma kai kuma in ɗiyanka mata ne suka je suka auri yau, kai kun san wani abu, wallahi yau in ɗiyarka gwamna ya aure ta, ba gwamna ba, ai kai a gwamna malam, ƙarya na fada, wala kai a gwamna, wala kai a gwamna. Na rance da Allah, hajiya ita a gwamna, ita turawa ɗaya duk abin da haka so wallahi an ƙare. Wala da na ce excellency ya kaza, sai ce an gama. Ai ma wani kaza, ce aka kai shi kawai za ka ga rubuta a ba wani kaza, a ba wani kaza, a ba wani kaza. ‘Ya'ya mata albarka ne, ‘yan uwa, ku bar kyama. Kai dai roki Allah ya sa maka albarka, ka roki Allah ya sa maka albarka duk abin da ya baka. Kada ka taba damuwa da cewa wai misa aka ahi mace, a'a, yi ƙoƙari ka bata tarbiyya mai kyau. Kuma wayannan ‘ya'yan matan ba su tarbiyya yayi ba ‘ya'ya maza tarbiyya muhimmanci. A nasance Annabi ya ce duk wanda Allah ya ba ‘ya'ya ɗaya, biyu, uku mata, ka ba su tarbiyya, ba ka da sakamakon da Allah zai ma in ba aljanna ba. Wallahi mallam, amma kun sa abin da matsala yanzu, ɗiyan matan uwaye mata muka bar musu. Uwaye mata ai matsala gare su, hidima gare su da yawa. Sai haka wani babu ruwa ne fa, yan kunnen ta uwan ne, takalmin ta uwan ne, sarƙar ta uwan ne, fodar ta uwa ce, jambaki, kwankeke, gazal uwa ce, shi babu ruwa ne. Shi wani ya kawo to dai na kawo miki a to ga sunan ni take tai tai shikenan. Haƙƙinka ne ka ji tsoron Allah, ka ba ta tarbiyya, Allah zai maka. Allah da ya baka su shi zai maka hanya, shi zai maka hanya.
A bar walaƙanta 'ya'ya mata, duka waɗanda Allah ya baka da mazan da mata. Da haka ya bayin Allah, mu sani cewa yin haka, ba da tarbiyya ga 'ya'yanmu mata da maza ba tare da fifitawa ba, aiki ne na alkhairi wanda kuma mutum zai moru da shi. Kada mu koma irin rayuwar mutanen farko da suke kyamar 'ya'ya mata, wanda in ai musu bishara da 'ya'ya mata rayuwarsu ta ɓaci, har su waye suna baƙin ciki, misa aka yi musu bishara da 'ya'ya. Wasu ma suna zuwa sai yaran sun girma sai su yi rami su gine su da ransu, saboda me? Suna gudun wai 'ya'yan za su ja musu kaskanci ko kuma 'yancin dukiya ne. Kaza ana cewa 'ya'ya mata wai 'yan kashe mi, a ce suka 'yan kashe gida ne. Ba mai kashe gida malam. Duk wanda ka ga ya rayu, Allah ya raya shi. Duk gidan da ka ga ya rayu, Allah ne ka rayawa malam. Ka roki Allah arzikin Allah, Allah zai yi. Allah kai mana arzikin da ka kaddara mu samu, kuma ka ba mu ikon ba 'ya'yan mu tarbiyya. Ya 'yan uwa bayan Allah, mu sani wayannan yaran amana ce Allah ya ba mu, kuma duk wanda ya yaudari wannan amanar to ya yaudari kanshi. Allah yana cewa ya ku masu imani, kada ku yaudari Allah da manzansa. Yaudara Allah, ka ƙi yin aikin da Allah ya saka. Kada ka yaudara Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi yin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saka. Kuma kada ku yaudari amanonin da a ƙarƙashin ku, ƴaƴan da Allah ya ba ku amana ce gare ku. Abu na ƙarshe, lokaci na tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani bawa da Allah zai bashi wani jagoranci ko na ‘ya'yanka ne. Ka wayi gari rayuwarka ta ƙare kana mai yaudarar wannan ‘ya'yan naka da Allah ya baka, ba kai musu abin da ya kamata ba. Za ka haɗu da mugun sakamako tsakaninka da Allah ranar kiyama. Face Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ina ganin ba hukuma da ta kai wannan bala'i. Da haka ya bayin Allah, ‘ya'ya mata da Allah ya ba mu da ‘ya'ya maza, mu yi ƙoƙari mu ba su tarbiyyar da ya kamata mu ba su. Mu sani cewa amana ce gare mu, mu roƙi Allah ya ba mu ikon tsayawa da ba su tarbiyya. Daga ciki mu yawaita addu'a, mu yawaita addu'a da sa ido da jayo su ga jiki da aza su ga hanyar da ya kamata. In an gan su da abokan da ba na ƙwarai ba, a raba su da su, a aza su ga abokai na ƙwarai. Duk abubuwa na ibada mu zan zuwa tare da su, suna ganin yadda muke yi sai su koya su al'adanta tare da mu yadda muka yi. Amma mai yawan mu babu ruwan mu, kowa in ya tashi sai dai gaban kai ne ya ƙyale ƴaƴansa, ko da su ha girma ba su iya ba, ba su saba ba, sai ai ta bala'i ba su yi. Allah ka shiryar da mu, ka yahe mana kurakuran mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka biya mana bukatocin mu. Ya bayin Allah, lokaci na taya mai haƙuri. Matsalolin mu karuwa suke yi, ba ragewa suke ba. Matsalolin mu karuwa suke yi, mu gyara tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah. Yau sati ɗaya a nan jihar Sokoto, a Tambuwal Local Government, a wani wuri aka ce Makaya gari, ina bayan bambanta ba, kusa ga wannan lungun ne ko Lakurawa can Kebbi suka damu, to sun haɗo hannun Kebbi kuma har Sokoto sun haɗo. Garin sun shiga sun yi aika-aika, sun yi awoyi kusan 5 ko wuce nan suna ta aika-aika, babu kowa. Sun kashe bayan Allah kusan mutum fiye da 10. Ba nan ba, kun san wani abu? Su sun ka jagoranci jima'a masallaci garin na Izala, su sun ka jagoranta. Wai yanzu wanda a zalimi wanda aka kashe, wai shi ya zo sanin mambari, wai ya yi huɗu ba ya jagoranci mutane a je a yi sallah. Kuma har an kai haka a wurin da an haƙari, wai babu wani ɗauki da gwamnati ta kai ba. Bayan Allah, bayan Allah, ina zamana? Wai sun manta da amanan mu akan su, sun manta ne. To mu mai da al'amarin mu ga Allah, Allah kai mana mahita. Talakan Najeriya, ka gane ina an kai, in ko baka ganewa za ka shiga cikin bala'i da musiba. Na rantse da Allah, waɗannan shugabannin mafi yawansu ba su damu da matsalolinku ba, ba su damu da matsalolinku ba, kansu kawai sun ka sani. Duk abin da za a yi maka, a barka da kwanciyar hankalinka, a barka da rayuwarka, ko ba a yi ma komi ba, ya yi duk abin da za a yi. To mina na ma an kai ma shi ɗan Najeriya ɗan nan ne, mina na an kai ma wanda haka cewa gashi an yi ma an baka wani abu wanda ka amfani da shi. Baka da cikin tsiya an ka saka, an kore ku gidajenku, an anshe muku dukiyoyi, kuma an bi ku ana hahalbe ku, ana kakashe ku.
Kuma a haka wani zai tuya ce ga mu muna muna, kuma kai dan kana wawa an baka 10,000, 20,000, kana ta kuwa, kana faɗa da ƴan uwanka wai sai wani. Na rance da Allah, in kuna gyarawa mu gyara, in ko ba mu gyarawa filfiti na sakat. Ina gaya muku magana gaskiya, in ba mu gyarawa mun shiga cikin bala'i ne, dan ba su da manufa da mu. Ya Allah, kai muna mahita. Allah, kai muna mahita. Ku daga hannayenku bayan Allah. Allah, wannan masifar da muke ciki, Allah, kai muna mahita. Allah, kakka kama mu da laifukan mu ya Allah. Allah, kakka kama mu da kurakuran wawayen mu ya Allah. Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan musiba, Allah, kai kulikulin kubura da shi ya Allah. Allah, ka hada shi da bala'in da bai da magani. Allah, duk wanda ka jin daɗi wanda bala'in da aka yi mana, Allah, ka kaskanta rayuwa ta yi. Allah, wanda ya dan siyasa na yana da wata buƙata, Allah, ka lunka mai son wannan abin, Allah, ka haramta mai ita. Allah, ka haramta mai ita. Allah, ko ci amanar mu, Allah, ka wulaƙanta shi. Allah, ko yau da mu, Allah, ka wulaƙanta shi. Allah, ko kulla mu da mugu abu, Allah, ka sa shi cikin bala'i. Allah, bala'in da aka samu a waɗanda sun kai sanadiyar shigan mu, Allah, ka sa su wanda ya fi shi ya Allah. Allah, ka yayi mana kurakuran mu. Allah, ka yi mana mahita. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Qumu ila salati.